Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa yau cikin sabon bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau, insha Allah, na zo muku da wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda ina kyautata zai burge ku matuƙa, ta yadda za ka yi amfani da wayarka ba tare da ka taɓa ta da hannunka ba. Za ka aje ta kawai ka dinga dibanta da fuskanka, inda kake so nan za ta dinga shiga ma. Da ka dibi wurin da idonka kawai, to ta san nan kake son ka shiga, kawai sai ta shiga ma. Idan kuma kana son ka fita, kawai da ka dibi wurin fita sai ta fitan ma. To yan uwa, ina roƙon idan wanga ne farkon ziyartar ka channel ɗin mu, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mashi alamar like. Na gode. Zan ajiye muku link ɗin application a wajen kuma sai ku je ku ɗauka ku yi downloading ɗin shi. Idan na ce na ajiye link ɗin application, jama'a da dama suna yi mini comment suna cewa ba su ga inda nake ajiye link ɗin application ɗin. To abu na farko za ka idan kamar yanzu na bidiyon da ka shiga bidiyo kana kallo, za ka ga wannan wurin, gashi nan alamun ɗan ɗigo ga nan, sai ka zo sai ka taɓa a kai kamar hakan ga. Idan ka taɓa shi da bayanan bidiyon za su buɗe ma kamar haka. To za ka ga inda nake ta ga link ɗin application ɗin, sai ku je ku ɗauka ku yi downloading ɗin shi. Idan ba ka ga link ɗin a nan wurin ba, to kar ka damu, za ka jawo ƙarshen ƙasa. Ƙarshen ƙasa wajen comment na farko za ka ga inda nake ta ga link ɗin application ɗin, sai ku je ku ɗauka ku yi downloading ɗin shi. A nan wurin ƙarshen ƙasa za ka ga inda nake ta ga link ɗin, sai ku je ku ɗauka ku yi downloading ɗin shi. To bari mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Shi wannan application ɗin gashi ne, idan ka je ka yi install ɗin shi daga komi da komi. Bari mu buɗe application ɗin namu, gashi nan wurin. Wannan shine application ɗin namu da za mu yi amfani da akan shi, gashi nan wurin. Idan ka yi install ɗin shi ya sauko a wayarka, sai ka zo sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi, wannan ita ce fuskar application ɗin, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin, sai ka taɓa akan nan wurin. To idan ka taɓa application ɗin, zai ci ka ba shi damar ya yi aiki a saman wayarka. To ne sai na buɗe application ɗin, kai mai yiwuwa a wayarka da zai nuno ma application ɗin tool kawai zai ɗan ce ka ɗan taɓa mashi OK. To dai bari in taɓa nan wurin in buɗe application ɗin. Ga inda zan buɗe application ɗin nan wurin, sai ka dafa kamar haka. Idan kuma bai baka wannan wuri bai baka application, sai ka taɓa to. To sai ka lura da sunan application ɗin. Wannan shine sunan application ɗin, gashi nan wannan. Sai mu dafa shi kamar haka. To zai ce gashi nan, gashi idan kun lura gashi nan akan deactive, sai mu maido shi koma active kenan, ya kama aiki. Gashi nan wurin, sai mu kunna shi. Sai mu kunna shi kamar haka. Idan ya ba mu fuskar haka, sai mu ce OK. Yanzu gashi nan ya dawo active kenan. Ga fuskar application ɗin, ya ce mu ba application ɗin dama yayi aiki. To kai idan ka buɗe, mai yiwuwa ba fuskar zai baka, don saboda ni dama na riga na aiki da shi, shi yasa ya bani wannan fuskar. Kai idan ka buɗe shi zai baka wannan fuskar ne. Bari in maido muku shi da za ku fahimta. Idan ka buɗe shi kai wannan fuskar ce zai baka wannan. Sai ka zana next, ka mai ready komi da komi, sai mu koma nan kawai, sai ka zo sai ka kunna shi a nan wurin da kake gani wannan wurin, sai ka kunna shi. Ka gani? Ina kunna shi gashi nan. Idan kun lura nan wurin sama akwai wannan yake, bari in tsira shi ta kwanan kafin in kunna shi. In ce yes, na tsaida shi. Idan ka kunna shi, idan ka lura nan wurin daidai nan wurin daidai nan, za ka ga wata ƴar kamera ta fito tana amfani da fuskar ka. To wannan fuskar taka ita ce yake amfani da inda ka kaɗa fuskar ka ya dinga yi nan wurin. Bari in kunna ku gani. Kun gani? Idan kun lura nan wurin gashi ƴar fuskar nan ta fito da nuna muku daidai nan wurin. Ga ta nan kuna gani. To a nan wurin duk inda na yi da fuska ta nan wurin application ɗin nake shiga. Misali bari in fita in je in ce ina son in shiga WhatsApp ku gani. Yanzu nan ga WhatsApp ɗinmu. Duk inda kake so kawai da ka zo daidai wurin sai ka yi tsaye da fuskar ka. Bari mu zo WhatsApp misali. Kuna gani? Idan ka zo da wurin tsaye za ka yi da fuskar ka, ka tsaida da kyau don saboda ta bar motsi sai ya shiga kawai. Jira WhatsApp ɗin namu ya buɗe. Da yake ta wajen namu babu da network sosai. A misali bari in zo in ce ina son in shiga wannan kodin. Ka gani? Tsaye za ka yi kawai a daidai wurin. Idan ka tsaye a daidai wurin, shi kuma application sai shiga. Bari mu kunna vocal ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ka gani? To a ta haka duk inda kake so da kayi tsaye daidai shi kuma application, to insha Allah zai baka dama ka yi aiki da inda kake so ka ga a cikin wayarka. Kuna gani? Duka na ba wai taɓa fa nake na kawai application ne duk inda na kaɗa da fuska ta yake yin can wurin. In kar ku manta da alamar subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu mai albarka, sai ku danna mana alamar like. A nan nake cewa assalamu alaikum.